Hajiya, saurin yanke hukunci kuskure ne. Ya kamata ki gane manufata kake saurin yanke hukunci.
Hukuncin da aka yanke akwai son zuciya ne a tattare da ita, kuma kaga son zuciya hali ne na matasa da yawa.
Shati ya yi min ƙarya, ya zauna a gidana, ya san sirrina, ya ci amana na fiye da yadda ba kya tunani.
Ɗahir ya yaudare ki, kuma ya ci amanar ki, ya cutar da zuciyarki. Amma ya kamata a ce ki mai da komai ba komai ba ne. Ki yi ƙoƙari ki gayyato farin ciki a cikin zuciyarki.
Magana ta gaskiya, ka cire ta ranka, ka haƙura da ita.
Zuciyata bugawa take babawo idan ba ta kusa da ni. Hankali na ba ƙaramin tashi yake ba duk sanda na ga ta cikin damuwa ko tana cikin tashin hankali.
Ke, ki shiga ki tattaro duk wani kayan ki da zaki buƙata, ki zo kai ki gidansa.
Allah ya kawo kai haƙuri.
Za ki tashi ki tafi da ko sai na bige ki tukunna. Amarya adalce gashi nan na kawo masa ita.
Ya da tsakar rana haka?
To yanzu ni ya zan yi? Ba ni da ɗakin da zan aje ki. Ɗakin kenan fa.
Za a je a biya kuɗin hayar ɗakin. Wannan yaro ya ɗauki matarsa su koma can.
Wallahi babu inda zan je in bar baba a gidan nan. Su za su zauna a cikin ɗaki, ni kuma zan je soro in zauna. Wa? Soro kuma baba?
Ta abin da kai ba cin amana ba ne. Ji suna abin da ka aikata.
Ko makaho zai iya baki amsan wannan tambaya.
Ban sani ba, sai ka faɗa min kai haka.
Sabida ina son ki, Zara.
Jama'a, an ɗaura auren Samir da Aziza a bisa sadaki ₦500,000.
Yawa, wacce a ita ce?
Wallahi da gaske nake, kamanninku babu bambanci.
Za mu je Jigawa yau ɗin nan insha Allah, idan muka dawo gobe da safe sai mu je ƙauyen ganta da mama gida.
Ya aka yi, me yake faru?
Kin ga wannan fitar da Zara ta yi, an taɓa mata tayoyin motar ta domin ta yi ta asibiti.
What? Kai, barista. Barista, mu je mota. Mu je. Zara, barista, yi sau.
Zara, what's happened to her?
Gogo?
Zara'u, ni haɗari.
Gogo, ki tashi mana. Zara ta yi haɗari. Eh? Ƴan na fito fitar su, munafukan banza. Me kuke haka, wai kuke wa sallah?
Akwai maganan da nake so mu yi da kai, amma kuma ina buƙatar natsuwanka sosai.
Ba tafiya dai zaki ba.
Ba tafiya zan yi ba, Samir, kuma ko zan tafi, tare da kai zan tafi.
Ina za mu je?
Za mu je wurin Zara ne, saboda Zara tana raye har yanzu, bata mutu ba.
Me?
Dan Allah. Dan Allah, Zara, ki tashi. Dan Allah ki tashi ki yi magana da ni, Zara. Ai shi kaɗai ne alfarmar da nake so da Allah, Zara, Zara.
Sunan garin su Hama Dashawa. Akan tura musu ɗan bautar ƙasa lokaci zuwa lokaci, wanda ta fi kowa fahimta na karatu da ilimin da ake sanar da su ita ce Hama. Mai garinsu yana da matuƙar son kuɗi. Kun ga hoton Hama. Su ne mata kirari da Hama mai abin mamaki. Ita dai Hama cikakkiyar ballagaza ce. Babu abin da Hama take so da ya wuce aure. Halinta na rashin kunya, shi yasa babu wanda yake neman aurenta sai wani Alhaji Bature.
Ya za a yi ku shiga garin ba tare da an samu matsala ba?
Ta hanyar NYSC. Don ranar da na fara zuwa garin, a ranan ɗan NYSC ɗin ya bar garin.
Amma dai akwai interval ai tsakanin mai NYSC ɗin ko?
Yawwa, cutar nan ne za mu yi amfani da cin hanci.
Da zarar kun je, Ɗahiru ya kamata a ce ya fara soyayya da ita, ya yi duk yadda zai yi ya shiga jikinta, ya sace zuciyanta. Wannan ne kaɗai hanyar da za mu bi ya kawo mana Hama.
Bayan ka gama tatamuwar rashin mutunci, kana ganin ka ji banza, wallahi ba ka isa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Duk abin da kuka gani, kar ku bar komai.
Wannan shiri Indomie ne suka ɗau nauyin kawo muku shi.
'Yata Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana ƙunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira.
Binta kenan. Lokacin da take karama tana kwaikwayon likita.
Da ka ci wannan za ka yi ƙwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Mun yi matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie, ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Ni da na farka kullum da sassafe. Bani good coffee, bani good coffee, bani good coffee. Ko da rana in ya doke ni. Bani good coffee, bani good coffee, bani good coffee. A zuzzuba na kurɓe, dukkan gajiya zai ɗauke. In na sha kafe na more, Amirti na more. Za na sha, na sha good coffee. Na haɗa da Amirti. Za na sha, na sha good coffee. Na haɗa da Amirti. Za na sha, na sha good coffee. Na haɗa da Amirti. A kulli yaumin in ka dube ni, ina cikin walwala, sirrin shi ne good coffee.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗaukar wa yaro tsokar nama?
An kai ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Ikon Allah. Wannan wani irin sinadari ne da wannan?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki, ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gidana.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki, sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Wata shida. Wata shida. Wata shida.
Ina fatan dai kun gani ku lafiya, ku ce ba wata matsala.
A lafiya kalau muke.
Ba za mu iya tafiya ai ko? To amma kafin mu tafi, na Shati?
Shatu bata zo gurin nan ba. Mu da mun zata tare za mu ga kun zo nan gurin.
Ban gane tare za mu zo, ban gane ba ta nan gurin ba. Oh my God. Me yasa Shati za ta yi haka? Sai da na cewa Shati lalle lalle ta kasance a nan gurin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan. Shati! Shati! Shati!
Kai haƙuri mijina, na san kana jin zafi. Wani zafin shi ke cire wani.
Oh, ina jin nan ɗin kan tunda kin ga na ɗan fara samun sauƙin nan, sai dai ɓangaren nan ne kuma na ji kamar ya ɗan tashi.
Sannu.
Yawwa. Yawwa. Ƙwarai kuwa.
Ai ko yanzu ka nuna mutane cewa ka cika gwarzo.
Gaskiya ka. Gashi na fara jin ɗan sukuni, hankali na fara kwanta. Ai, ina ɗan jin daɗi kam. Wuyan ya ɗan sake. Wai ya batun Albashir, jirgin nasu ya tashi?
Sun tashi ɗan ɗazu. Ai ya kira ni ya ce min ya kira ka bai sami wayarka ba. Na san iya sauka a Germany zai kira ka.
Kin ga kenan fa? Yanzu ba wuya kamar yau. Sai ki ga cewa yaron nan ya kammala ainihin karatun shi na masta. Ya dawo. Sa'annan ga sabon kamfani a hannun shi. Ga ilimi, ga sabon kamfani.
Ranka ya daɗe. Yana kwance, Auli ya shigo ya danne mai kai da fulo. Wallahi da ba dan na fito ba da ba wannan labarin ake yi ba, yallaɓai.
Amma wannan yarinya, kin ga, ki ji tsoron Allah. Yallaɓai, tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin yarinya mai shara da ƙarya irin wannan ba.
Wallahi kawu ba ƙarya nake yi ba. Ranka ya daɗe, wallahi da ido na na gan shi.
Gashi kina ta kama kama, ki ce wannan, ki ce wannan.
Wallahi kawu ba kama kama nake yi ba, don Allah ku yarda da ni. Yallaɓai, don Allah don Annabi ku taimaka ku kama Auli. In ba haka ba wallahi rayuwar baba yana cikin matsala. Ni na tabbata idan kuka kama shi wallahi zai faɗa muku gaskiya, don Allah kawu.
Kar ki rena min hankali, yallaɓai, yarinyar nan za ta rena mini. Ni da gidana, ka gani nan da irin baccin da nake a gidana idan dare yayi, motsin ɓera in na ji sai na farka. Bare har a ce wani ƙato ya durgo cikin gidana daga katanga ya zo ya cire ɗauren ɗan uwana, amma ina saya da bacci. Kai, amma wannan ke wannan bakin naki.
Kawu.
Kin ga.
Ka ce haka ma. Tunda ka goya masa baya yayi nisa da mu. A ce yaro kamar Albashir yayi nisa da mu. Ai ya kamata a ce a nan yake karatunsa.
Yanzu Atine za ki tsaya yin ƙorafin zuwan Albashir karatu a ƙasan waje ne ko da zai samu ilimi ya dawo ya karɓi kamfanin, ya gaji ainihin abin da nashi ne? Haba.
Shikenan. Allah huci zuciyarka. Rugun babban motsi. Hadari sa gabanka inda kake so.
Dama ko da sarauta ne za ki saka ni. Likita.
Hajiya, ga wannan. Kin gama gasa masa wuyan nasa? Bayan kin gama gasa masa zai taimaka masa wurin sakin jijiyoyin nashi na wuyan. Nan kuma za ki dinga bashi guda biyu a rana. Shi ma zai taimaka masa wurin samun sauƙi na buguwar da ya samu a kan nashi.
To.
Za ki dinga bashi wannan ma kuma sau biyu. Zai sha dai, dai tabbatar yana sha saboda a samu sauƙin wurin sosai, buguwa ce.
To.
To Allah ya ƙara sauƙi.
Kar ku zo kuna raina mana hankali mana.
Ya za a yi wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza?
Yallaɓai, wallahi na tabbata yallaɓai idan kuka kama Auli wallahi zai gaya muku gaskiya.
Yallaɓai, ni fa ba zan tsaya ina bata kaina lokaci ba. Kaga harkar nan, kes ɗin nan a bar shi a nan kawai.
Kun san me za a yi?
In ya tashi ya tashi, in bai tashi ba haka Allah ya ba.
Kawu.
Allah wallahi.
Haba kawu, dan Allah kawu ka zo. Yallaɓai, yallaɓai dan Allah ku taimaka mana yallaɓai.
Bincike ne ke haƙuri, bincike ne zai tabbatar mana da haka.
Barka dai, babawo. Ina Shati?
Yanzu dai ba wannan magana ba tukunna. Ya jikin nata, ya ake ciki?
Jikinta kalau yake. Ta samu lafiya, kar ka samu damuwa a kanta.
Ka fahimci tambayar da nake maka? Saboda yanayin jijjiga da abubuwan da suka faru lokacin da muka ɗauko ta, ba wata matsala?
Ba abin da ya same ta. Tambayar da nake yi maka, an ga Shati?
Thank you, doctor.
So Allah ya sa abin da aka koya muku ya shiga cikin kwakwalenku. Idan kuma akwai abin da wata a cikinku bata fahimta ba, to ƙofa buɗe take. Za ki iya yin tambaya, kada ki ji kunya. Saboda shi ilimi da kuke gani abu ne mai faɗi wanda kuma yake saka ɗan adam wayewa da sanin abin da ya kamata da abin da bai kamata ba. Kar ku bar kanku a cikin duhu, ku yi tambayar ku idan ba ku fahimta ba. Ku buɗe ƙofofin zuciyarku zuwa ƙwaƙwalwarku. Ku fahimci cewa abin da aka koya muku ya zauna. In ya zauna shikenan. Idan kuma akwai take tambaya, bismillah.
Ƙawata. Indo? Wallahi wancan malamin yana matuƙar burge ni. Ya haɗu fa.
Tun da na zo nan gurin ai in faɗa miki shi nake kalla. Amma kuma ko kallon mu ma baya, kuma kamar dai zai yi ma girman kai.
To shikenan, tun da dai babu tambaya, hakan ya nuna cewa kenan kun fahimci abin da aka koya muku. Abin da nake so da ku, idan Allah ya kai mu gobe, kuka zo makaranta, zan yi muku tambayoyi akan darussan da na koya muku. Duk wanda ya bada amsa, insha Allahu.
Sannun ku.
Abin mamaki. Kin ƙara so kenan. Kin iso ke.
Yawwa, duk wanda ta zo gobe insha Allahu zan yi muku test in gane abin da aka koyar da ku yana shiga kwakwalwarku. Kun ji ko? To Allah ya tashe mu lafiya.
No, malam baka sani ba, sunana Hamani ma ɗalibar ka ce, na je gona ne.
To ɗaliba Hama, da aikin makara gaskiya mun riga mun gama duk abin da ya kamata mu yi, an sallame su, sai kuma zuwa gobe in Allah ya kai mu.
To amma na ce maka na kai jaki gona ne za ta ci kara. Sai na je na bashi ya ci.
To sai dai idan goben Allah ya kai mu kada ki makara, ki zo akan lokaci sai a yi da ke, amma yanzu gaskiya an riga an tashi.
To shikenan, gobe insha Allah sai in zo da wuri.
To Allah ya kai mu gobe.
Shi ma zan zo da wuri.
To Allah ya kai mu.
Yawa, sai an jima. Kin samu duniya. Juyo mu je, juyo mu je. Mu je, mu je, mu je, mu je. Eh to, alamun dai jefar da ni zaki. Zo zo mu je.
Kwarai kuwa ita ce mai kama da Zara. Ah, Ɗahiru! Ɗahiru! Wai ina za ka je ne haka? Ka, inna lillahi wa inna ilaihi, wannan mutumin.
Ai jikin nasa alhamdulillah. Ai ya fara samun sauƙi sosai.
Masha Allah, likita mun gode sosai.
Babu komai. Yanzu ga wannan takardar, akwai ragowar balance ɗinku da za ku biya, sannan akwai magunguna da za ki siyo da a ruwa za a sake ƙara masa saboda samun ƙwarin jikinsa.
Amma likita, a yaushe ake buƙatar wa'annan kenan?
Magani da ruwa yanzu nan ake buƙatar su mana.
To To ba damuwa, insha Allahu zan yi ƙoƙari in kawo su, amma dan Allah ina neman alfarma ɗaya.
Ina sauraron ki.
Dan Allah likita, a samu wanda zai tsaya da baba a tsare man shi, don wallahi akwai wanda yake son kashe shi.
Kashewa kuma? Karki damu. In Allah ya ba abin da zai same shi. Wannan asibitin namu akwai kyakkyawan tsaro yadda ya kamata. Har ki je ki dawo za ki zo ki same shi in Allah ya yarda.
To na gode sosai.
Sannu. Allah ya ƙara lafiya. Kar ki damu, ba abin da zai same shi.
Sanin da hutawa. Inuwa haɗe uban kowa. Zafin rana mai saka yaro kuka. Zaki gurnani ɗaya kake, kowa ne maɓoya. Na kowa nawa mijin Altine, uban Albashir da Amira. Sarki kake a gida, sarki kake a dawa. Jan biro kake, maganin daƙiƙin yaro.
Atine, samun ki a matsayin matata ba ƙaramin sa'a ba ce, domin duk inda na tafi, ke ce jagorata. Ke ce kike jan hannuna idan zan faɗa rami, kike kawar da ni, kika saka ni akan hanya madaidaiciya. Atine kenan, da ce ba na tare da ke, da gaskiya ba na cikin ainihin mazaje wanda suka yi sa'a suke da nasara.
Na kowa.
Na'am, Atinena.
Yanzu ba lokacin zama ba ne. Lokaci ne da za ka yi amfani da damar da lokaci ya bamu. Lokaci ne da za ka juya sama ta dawo ƙasa. Mu juya dukkan wata lamura da take hannun mutane ta dawo zuwa ga hannunmu.
Atine, me kike nufi da a juya lamura? Menene kuma ya saura wanda bai wakana ba?
Abubuwa da yawa suna gabanmu. Mun tana labarin Zara, mun kawo ƙarshen duniyarta. Duk da ba mu muka shirya mutuwarta ba, amma Allah ne dubi kukanmu, ya share mana hawaye, ya ɗauke ta gaba ɗaya daga duniyar ma.
A'a, Atine. Lokacin Zara ne domin Allah baya ɗauke wani domin wani.
Haka ne kuma.
Babawo.
Na.
Dukkanin wani bincike da ya kamata na yi, na yi. Saboda har gidan kawu na kowa na je. Amma daga dukkanin yanayinsa yana da sa hannu a sace Shati. Kawu na kowa shine wanda ya ɓoye Shati.
Turƙa shi. Wato, Shati tana da taurin kai ne. Sai na faɗa mata cewa mu canja wa Zara wuri. Ta ƙi. Sannan kuma ko lokacin da muke artabu da yaran na kowa, sai da na faɗa mata cewa idan ta tafi kar ta dawo. Amma sai da ta dawo. Yanzu ya za mu yi kenan?
To, ya za mu yi kuwa? Ba mu da wata hujja ko wata shaida wadda za ta nuna cewar shi ne ya ɓoye ta. Don haka ina ga kawai ba mu da wani hujja. Kawai abin da na sani guda ɗaya shine kawu na kowa ba zai taɓa cutar da Shatu ba. Ya ɓoye ta ne kawai zuwa wani lokaci.
Gaskiya dai al'amari ya lalace. Al'amura sun dagule. Zama bai ganni ba, ya zama dole in je in samu mai gidana.
A'a, kar ka yi haka. Bai kamata ka je ka dagula Samir aikin da yake a ƙauye ba. Ina ga kawai mu ɗan jira zuwa wani lokaci kaɗan mu gani.
Atine, yanzu me kike so mu yi?
So nake ka je kamfani. Ka zauna da masu ruwa da tsaki. Sannan ka fara gudanar da lamari na canja wa kamfani suna. Domin Hausawa sun ce da zafi-zafi akan bugi ƙarfe.
Kuma da sanyin safe ake kama fara ba? Amma a ganina, tunda na kawar da Shatti, muna da sauran matsala? Ai babu wani sauran matsala.
Baka gama komai ba.
Abin da kai akan Shatti shine daidai, amma tunda sunan kamfani shine abin da ya dace a gare ka.
A tunatawa babu damuwa. Dole zan fara yin nazari akan haka.
Me za mu tsaya jira har ka tsaya kana nazari a kai? Ba za mu ɓata lokaci ba, har wani matsalar ya ƙara shigowa. Ba mu ankara ba. So fa nake mu komai akan lokaci, saboda shi lokaci baya jira kuma baya jinkiri ga masu neman jinkiri.
Atine, ina matuƙar ji da ke fa.
Ni ma haka ina matuƙar alfahari da kai, saboda duk abin da ka sa a gaba baka jinkiri akan sai ga ƙarshen sa. Sa'a na tare da kai. Yanzu ka shirya ka je kamfani ka gudanar da komai.
Yanzu kuwa.
Barista, gaskiya al'amarin nan ba zai taɓa zuwa da sauƙi ba. Babban dalilin da yasa nake so na je gurin Samir shine mahaifinsa yana son ganin shi saboda magana auren haɗin da aka yi masa, zumunci na nema ya lalace. Bugu da ƙari ga halin da Zahra take ciki. Sannan kuma ga ɓatan Shati. Kaga duk wannan wasu abubuwa ne da ya kamata in je na sanar da shi domin na ji shi ma abin da zai ce a kai.
Ok, shikenan dama to akwai Aminu Shati za ta zo daga Imo State. Kuma za ta zo akan wannan kes ɗin ne na batan Shati. Da haka yanzu jirgin sa yana dab da sauka, zan je in tore ita.
Shikenan, babu damuwa. Abin da ake ciki kawai sai mu magana.
Ni lamarin koyan jakinki na ban mamaki.
Ai ka baka gane ba, tunda na ce ma Alhaji Bature ina son jakin nan. Wallahi ya siyo ya kawo mun. Raɗa raɗa, ai ni kunnuwa su na fi so.
Hama kike ne abin mamaki.
Da masa nake bani fargaba.
Gaba da gaba ba ko ta
Tsaya tsaya tsaya. Amadu, kashe ni kake so ka yi ne?
Ni na isa.
Hasada kake mu akan jakin?
Ni awa, ni dan banza hama. Banza ya kai sha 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 aina.
Amadu, akwai matsala ba.
To.
Ko ka lura malaman nan dan bautar ƙasar nan sai bibiyan mu yake tun ɗazun?
Eh, ƙwarai, na ga alamu.
To ya za mu yi da shi?
Ah, to. Amma ai abin da muka saba shi za mu kulla.
To ka gane ai.
Eh, na gane.
To.
Ki kula da jakin hama.
Kakka damu.
Ki kula da shi.
An jaki.
Yawa.
Kaka.
Yawa.
Sunanka gobe.
Don Allah da.
Yawa.
Yawa.
Je ka je ka je. Kai kunnuwan ma da na ce ina so kamar ba farare aka je aka kawo.
Ke menene kika dame ni? Shine sai kin biyo ni hannun wajen?
Kawu, dama na zo mu yi magana ne.
To ina jin ki dan ban da lokaci.
Kawu, baban Adal ne ba shi da lafiya. Yanzu haka ina asibiti kwance. Kuma gashi da Adal zai bar gari a hannuna ya bar amanarsa. Kuma yanzu asibiti suna buƙatar kuɗi, kawu, shine na zo ka taimaka mana, ka dubi halin da muke ciki.
Rumana. Amma lokacin da zan baki wanda kika zaba, sai da na kafa miki sharaɗa. A cikin sharaɗin kuma har da kada ki sake ki zo gidana neman wani taimako. Ko da kuwa ke ce a gadon asibiti baki da lafiya. Amma shi za ki ɗauko kafa ki zo har gidana ki ce kina neman taimako, wai wai uban waye bai da lafiya?
A'a kawu, kai haƙuri dan Allah kawu, ka taimaka, shi fa alkhairi danƙo ne.
Ni za ki kalli tsaban ido na ki za ki min wa'azi? Na san taimako abu ne mai kyau. Amma ina taimako sai an yi niyya tukunna. To bari ki ji abin da zan gaya miki. Ba zan taɓa taimakon Garba Danja ba in ga miki har abada. Saboda ki tashi ki bar wajen nan.
Kawu, shikenan. Amma dan Allah kawu, ko da a cikin kuɗin gado na ne ka taimaka ka ba mu wani abu.
Ruma, da yaushe kika girma ki san cewa ubanki ya bar miki kuɗin gado a wajena?
A kawu, wallahi ba abin da nake nufi ba kenan, taimakon mu za ka yi. Dan Allah kawu, ka taimaka mana.
To bari ki ji abin da zan gaya miki. A cikin gadon da uban naki ya bari, ko naira ɗaya ba zan baki ba. Ki je ki kirawo ɗansa wanda shine ahalin ya taimaka masa ko ya dawo ya ci gaba da jinyar ubansa. Kin ji abin da na gaya miki? To bar wajen nan.
A'a dan Allah kawu.
Na ce ki bar wajen nan.
Kawu, dan Allah ne.
Mu zaki.
Cin uwa kai.
Bismillahirrahmanirrahim.
Al'ummar munafiki. Mutum munafiki mai kalmai.
Kai mai kama da 'yar tsana, lafiya kake bi na?
Yawwa.
Eh? Ka san wace ce ni? Allah mun baka san wace ce Hama ba ko? Yanzu ka gaya min me yasa kake bi na ne ko sai na yanka maka kunnuwa.
Su kamar gaba ɗaya. Su kamar.
Ba baya magana ne.
Ba jin Hausa ai. Ke kina ganin wannan ba Hausa yake ji ba.
Akwai wanda baya jin Hausa ne?
Wannan dai baya jin Hausa, kin gan shi nan. Kin gan shi nan ya lallabo banda Allah ya sa ina baya tuni kina kunya.
Who are you? Why do you follow me?
Yawwa.
Ba za ka yi magana ba? Bari in yanka ma kunnuwa kai.
Kai, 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 kai. Haba Hama, me yake faruwa ne haka?
Shi ne yake ta bibiya na.
Yi. A'a, dan Allah ku yi haƙuri. Bai kamata a ce kuna yi wa baƙonku haka ba. Shi baƙo matuƙar ya zo guri inda ba san shi ba, karrama shi ake saboda yana da daraja.
Baƙo? Shi za ka gaya muwa saboda shi ne yake bibiya ta. Kaga kawai ko kana tunanin ƙwaƙwalwa ta ba ta aiki ne? To ko da baya ina sanin me ke faruwa, suna na Hama mai abun mamaki.
Yawwa.
Da sa nake bani fargaba.
Yawwa.
Yanzu kawai ya gaya min me yasa ne ni yake bi na.
Yanzu idan aka faɗa miki gaskiya shikenan?
To ne na ruwana da shi, kawai a faɗa min.
Faɗa mana.
Gaya min gaskiya.
Dalilin da yasa yake bibiyar ki shine gaskiya tun da muka shigo garin nan Allah ya sa ya ɗora idanun shi a kanki. Kawai sai ji duk duniya ba wanda yake so, babu wanda take burge shi kamar.
Muhammadu Rasulullahi. La, ka kana son shawara sha sha sha.
Kai kuma ya? Ya kuma zo nan.
Kaga ana son nutsatsiya.
Wai ma ni kake so? Wannan ne kama da irin 'yan tsanan ba iri na ba ne.
Wallahi kuwa.
Eh to, kila da ma kai ne da na ɗan yi tunanin haka.
Sai mu so ka. Za mu iya son ka da kai ne, amma ka yi haƙuri, tana da mijin auren ta maɗa.
A kai kuma kaka kashe min kasuwa ma mana.
Kama? Da ɗan wanki.
To ai mu tsaya ma tukunna, taya ma shi yake so na saboda abin kwata-kwata ba hankali.
Ka gani?
Bibiya na fa yake yi a baya, kawai a gaya min ya daina bibiya ta, ya za a yi daga gani na yau kuma ya je na so na yau. To ka gani ba na son ka. Kai ba irin wanda nake so ba ne da irin eh to da mun dan ka gane? Da haka idan ka sake gani na ka bi ni wallahi zan ciccika min. Tsaya ma san ma da kace ma kana min ya kamata.
A'a ba dan Allah ku yi haƙuri Hama.
Ni haƙuri ya zo ya cuce mu ya ce mana sanda.
Dakata, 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 ai mun cin aka gaya mana dalili za mu ƙyale shi, zo mu tafi.
To. Kin ga wannan karan janan hau jakin.
Idan ka hauta wallahi zan zuba maka, ja gefe.
To hau.
Juya ta. Juya, juya.
Ya To.
Kama kan je. Yawwa. Ba na hanya, ba na hanya. Eh, Amadu. Jajaki.
Aja.
Amadu, eh, jajaki. Jajaki.
Tahiru. Rabu da su, dawo mana.
Akwai abu a idanunta da nake so na fahimta. Kamanninta da Zara yayi yawa. Adal, a gaskiya yanzu na gaskata magana Kursheti. Zara tana da 'yar uwa. Allah ya iko.
To tunda Allah ya sa ka gani yanzu, sai ka yi ƙoƙari ka cika mana burinmu gabaki ɗaya.
Ni da na farka kullum da sassafe. Bani good coffee, bani good coffee, bani good coffee. Ko da rana in ya doke ni. Bani good coffee, bani good coffee, bani good coffee.
Zuzzuba na kurɓe, dukkan gajiya zai ɗauke. In na sha kafe na more, Amirti na more. Za na sha, na sha Good Cafe, na haɗa da Amirti. Za na sha, na sha Good Cafe, na haɗa da Amirti. Za na sha, na sha Good Cafe, na haɗa da Amirti. A kulli yaumin in ka dube ni, ina cikin walwala, sirrin shi ne Good Cafe.
Assalamu alaikum jama'ar Abuja da makwabta.
Jama'ar Nasarawa, Makurdi, Minna, Ilorin, Lakwaja da duk inda kuke, muna da babban albishir.
Wasai Investment kamfani ne suke da ingantattun kayan sawa. Yanzu sun ƙara buɗe wani reshen nasa a Abuja. Muna da manyan kaya na alfarma masu daraja.
Kuma muna da kaya masu matsakaicin farashi.
Abuja, Nasarawa, Ilorin, Makurdi, Minna, ku taho ku garzayo cikin garin Abuja a Demola Adetokunbo.
Farashinmu daidai da Kano ne. Ku zo Wasai Investment Branch da ke Abuja. Muna isar da kayan ku zuwa ko'ina a Nigeria, har zuwa Ghana, Cameroon, Niger da sauran ƙasashe makwabta. Wasai Investment, muna da manyan shaguna a Kano. Muna buɗewa ne awa 24 a kowace rana.
Sauƙi da inganci.
Wannan sai Wasai Investment Abuja Branch. Wasai Investment.
Mu ne atamfa, mu ne leshi.
Kana neman gida mai inganci ko kuma fili a guri mai albarka?
To ka zo inda ya dace, Elite Cycle Homes Limited na gina gidaje na zamani masu inganci, ƙarfi da tsaro.
Muna da filaye da za mu iya gina muku gidaje na zamani kamar duplex mai biyu, mai uku har ma da mai huɗu. Filinmu na kan titin Airport Road kusa da Ivan Estate minti 14 ne zuwa filin jirgin sama, sannan minti 15 ne zuwa Central Area.
Akwai kuma filaye masu girman 150, 250 da kuma 500 square meter.
Farashin fili mai girman 500 square meter yana fara daga naira miliyan 35 kacal.
Muna da tsarin biyan kuɗi mai sauƙi. Za ka iya biya a hankali ko kuma ka biya ga baki ɗaya.
Sannan gurin biyan za ka iya farawa daga 25% ko 30%, sannan kuma za ka iya biyan sauran kuɗin a cikin shekara 2 kacal.
Haka kuma muna da estate a Galadimawa kusa da babban titin airport. Kuma tafiyar minti 5 ce kacal zuwa Central Area.
A can muna da filaye masu girman 500 square meter a farashin naira miliyan 100 kacal.
Ko za ka zuba jari a filaye masu daraja? Elite Cycle Homes Limited, muna gina gidaje kuma muna gina makomanka.
A Elite Cycle, aminci da gaskiya shine ginshiƙinmu.
A'a, ga barista fa.
Barista, barista.
Yeah, welcome.
To barista, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Barkanku da zuwa.
Barka barista.
Ni barista. So barista, ya komai da kuma ya kuke fama kuma da rigingimun na kowa da kamfani da komai da komai?
To, alhamdulillah za a ce. Duk da dai abubuwa suna nema su canza sakamakon ya ɗauke Shati, kuma kin san Shati ita ce wadda ta san dukkanin sirrikan cases ɗin ofis ɗin Zara.
Barista, ai tun da ina nan ka ɗauka cewa tamkar Shati na nan, saboda babu abin da ban sani ba da ya danganci Shati.
Kai, gaskiya ban yarda da ke ba. Ya ta ya za a ce Shati da ta san manyan sirrikan ofis ɗin nan wanda shi ita kanta Zara ma bata sani ba? Sannan kuma ki zo ki ce min ke kamar Shati ke, ai ba zan yarda da wannan zancen ba.
Wannan wurin da kike gani wani ɓoyayyen guri na ne wanda nake duk wani sirri na a ciki. Na ji a jikina akwai abin da zai faru da ni. Yanda dai har kawu na kowa Bai bar Zara ba, to na tabbata ni ma ba zai taɓa bari na ba. Shi yasa na kawo ki wurin nan, domin kuwa duk lokacin da kika ji wani abu ya faru da ni, ki yi handling daga inda na tsaya.
To bari na sanar da kai wasu manyan sirrika wa'anda kai kanka ina da tabbacin baka san da su ba. Shatu ta gaya mun komai da komai, kuma mun yi alkawari da Shatu cewa duk ranar da muka yi 24 hours ban ji daga gare ta ba, to tabbas akwai matsala.
Dabarar da za mu yi guda ɗaya shine duk bayan awa 12 zan dinga miki magana a chat. Duk lokacin da kika ga awannin nan sun gota ban yi magana da ke ba, to tabbas akwai matsala. Akwai abin da ya faru da ni mummuna. Wataƙila zai iya yiwuwa ina raye, wataƙila kuma ba na raye. Idan ba na raye, ki zo ki ci gaba daga inda na tsaya. Idan kuma ina raye wani abu ne ya faru da ni, daga wannan lokacin ina son ki bar Imo State ki zo garin nan. Ki zo ki ci gaba daga inda na tsaya.
Kuma hakan ne ma ya sa na tashi har na zo garin Kano domin in tabbatar da komai lafiya.
Ah, okay. Barista. Ka ga alaƙar Joy da Shatti ba za ka taɓa iya ganewa ba. Dangantarsu yana da mugun ƙarfi su biyu. Don akwai dangantaka tsakaninsu mai ƙarfi.
Baba, ranka dai.
Me kaka garin nan? Baka sanar da ni.
Ranka dai, abubuwan da suke faruwa a cikin gari ne sun yawa, sun fi ƙarfi a tattauna su a waya. Shi yasa na yanke shawarar biyo ku ƙauye. I'll be honest with you, gaskiya al'amura sun dagule.
Ba damuwa. Nan koma daga can ko?
Rumana.
Na'am.
Me yasa ba za ki shigo daga ciki ba?
Wallahi na ga cikin ne da mutane, shi yasa na zaɓen tsaya a nan.
To lafiya dai ko?
Lafiya lau, da Allah tambayar ka zan yi. Kuna siyan waya ne?
Mu da muke yan bige-bige, ai ba abin da ba na siya.
To da Allah waya ta zan siyar.
To an yi mata kuɗi ne?
A'a, ba a yi mata kuɗi ba.
To Rumana, nawa za ki siyar min da ita?
Kawai ka faɗi nawa za ka siya.
To Rumana, ni dai akan harkar kasuwa ta nakan kama abu da daraja da mutunci. Idan na yi magana kuma ban cika maimaita ba. Na sai wayar ki da daraja da kima ₦120,000.
Haba Mubarak, ya za a yi na siya waya 250,000 ka zo ka rinƙa yi mata irin wannan tayin don Allah?
To in ban da ke Rumana, kasuwa ce fa. Fita ta na ga na sai wannan abun. In kina ga kina da inda za ki kai a sai sama da yanda na siya, za ki iya tafiya ki kai musu.
Ya zan yi? Matsalolin da suke gabana sun fi wayan muhimmanci. Ka hau in cire layi na sai in goge abubuwan da ke kai.
To ba matsala. Ki ba a hankali fa, waya ta riga ta zama ta. Kada ki lalata min wajen fitar da layi.
Na farko, mahaifina yana son kanina. Na biyu, Zara tana kwance har yanzu ba ta cikin irin kulawar tsaro da zuciyata ta gamsu da ita. Ba zan iya ba. Ba zan iya ci gaba da zuba wannan lamarin ido ba. Dole ne na tafi. Dole na bar ƙauyen nan na koma. Na je ne abin da ya kamata.
Tafiya kuma? Wace irin magana ne wannan? Babawo, idan muka bar wannan mutumin ya bi son zuciyarsa, to dukkanin abin da muka daɗe muna shiryawa zai tarwatsa mana.
Eh, na san akwai haka. Amma kuma halin da yake ciki zaka duba. Shi yana nan, zuciyarsa tana gurin Zara, hankalinsa kuma yana gurin mahaifinsa. Kaga ai ba abu ne mai sauƙi a tauna taura biyu a baki lokaci guda ba.
Na gama yanke shawara. Zan bar garin nan kafin dare.
Na ji. Amma kafin ka yanke wannan hukuncin, ina so ka amsa min waɗannan tambayoyin da zan maka. Na farko, idan ka tafi, ta ya kake tunanin za mu samu dabaran da za mu yi mu mai da Hama gida? Wace irin kariya kake shirin baiwa Zara idan har na kowa ya gano cewa tana raye?
Wannan wasan kwaikwayon da Sheti ta shirya shine ƙarya. Dube mu, me muke a nan? Mun baro gari mun zo wani ƙauye wai domin mu koma da wata hama gida. Ajal, in tambaye ka, menene dalilin da yasa ba za mu je mu tinkari wannan haman mu faɗa mata kai tsaye tana da ahali a birni? Akwai 'yar uwarta Zara. Me yasa sai mun dinga wani ɓoye-ɓoye mun bi wata hanya?
Na san kana iya bakin ƙoƙarinka, amma abin da nake so da kai shine wani lokacin Baiwa mutum kariya ba yana nufin wai sai ka je kusa da shi ka zauna ba. Shi yaƙi da kake gani ɗan zamba ne, salo da dabaru da su ake amfani wajen ganin an ci maƙiyi da yaƙi.
Kaga Ajal, babu wani dalilin da yasa na ci gaba da zama wannan ƙauyen. Dama shi ce ta ba da shawara, right? Tsarin ta nake bi, kuma ina jin maganar ta ne kawai saboda bin umarnin ta tamkar kamar bin umarnin Zara. Amma yanzu ita kanta she's nowhere to be found. Duk an rasa inda take. To haka lissafin ya riga ya ƙwace. Bai kamata mu ci gaba da tafiya a cikin wannan lissafin ba.
Haka ne ranka ya daɗe. Amma kuma shi ma fa maganarsa abin dubawa ne. Yanzu idan ka tafi ba tare da an samu an sace zuciyar Hama ba, ba ka ganin hakan zai sa kawu na kowa ya iya cin nasara akan Zahra ya kwashe komai nata? Sannan kuma idan haka ta faru, kaga ai ko ta warke za ta ci gaba da zama a ƙarƙashin azzalumin mutum ne irinsa, kuma ka san halinsa.
Baba, kar ka damu. Zan je na samu na kowa fuska da fuska. Zan nuna masa na san shirinsa kuma zan kawo ƙarshen shi.
Kawai kana tunanin kawai in muka je muka samu Hama, shikenan kawai sai ta tattaro kayanta ta bi mu ko? Ya za ta yi da mahaifinta Zailani? Ka san irin halin da zai shiga? Sannan yaya za ta yi da duk waɗannan alaƙan da ta shirya su a cikin wannan ƙauyen da abokanta da 'yan uwanta da danginta baki ɗaya? Baba, da Allah mai magana. Dan Allah da Annabi kai ƙoƙari ka yi wa wannan mutumin bayani. Yana da taurin kai. Ya kamata ya haƙuri a gama komai a koma, ba wai ya tsaya yana irin wannan abin ba. In ya tafiya ai matsala ta faru.
Ba taurin kai ba ne, tsayuwa akan ra'ayi ne. Amma dai na ji daɗi da kai masa wannan sharar. Ni yanzu duk lokacin da na same shi yi masa magana domin da sauƙi.
Dan Allah ƙoƙarta.
Nan.
Nakan tashi in shiga cikin kasuwa domin na samu abin haɗi da nake kama mai gidana. Hakan ya sa abokiyar zamana ta kasa tsaye ta kasa zaune. Har sai da ta gano sirrin da ya sa mai gidanmu yake son cin abinci na a koda yaushe.
Umma ta mai sihiri ya daina cin abinci na.
Ai tun ran da na je gidanku na ji ƙanshin girkinta, na san lallai ta mai sihiri mai ƙarfi.
Hajiya, ke ma kin san sihirin?
Ƙwarai kuwa, amma ina da makarin shi. Ga sihirin kuma shi ne makarin.
Dahir Spices?
Duniyar ɗanɗano.
Daina tsorata. Ba dai wannan ne sirrin sihirinki ba? To ni ma na samu na.
Ina uwar gida, ina amarya. Ku nemo Dahir Spices in har kuna son mai gidanku ya ci gaba da kasancewa da ku a koda yaushe.
Ƙamshi, ɗanɗano.
Dahir Spices, duniyar ɗanɗano.
Dahir Curry yana da daɗin girki ƙwarai.
Sana'ar maganin gargajiya sana'a ce mai daɗaɗɗen tarihi. Manyan ƙasashen duniya suna aiki kafaɗa da kafaɗa da masana magungunan gargajiya. Wannan ce ta sa wani haziƙin matashi mai ilimin addini, mai ilimin zamani yake ba da gudunmawa. Yakan hana idonsa bacci domin bincike wajen samar da magungunan gargajiya. Hakan ta sa yake zagaya ƙasashen duniya domin halartar tarurrukan ƙara wa juna ilimi na magunguna domin sharewa jama'arsa hawaye. A dalilin haka ne cibiyar da yake jagoranta ta Annur Islamic and Herbal Medicine ta sami kyautar karramawa ta shekara ta 2024 da kuma shekara ta 2025. A yanzu ina mai farin cikin gabatar muku da Ibrahim Suleiman, shugaban wannan cibiya ta Annur Islamic and Herbal Medicine.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulullah. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Ibrahim Suleiman Annur. Yunkurinmu na faɗaɗa bincike wajen zaƙulo muku ingantattun magunguna wanda ta sa muke yawo ƙasashen duniya daban-daban ya kai ga cimma nasara, domin mun samar da maganin hatsabibiyar cutar nan ta hepatitis B. Wannan magani mun sa mai suna Hepacure. Magani ne da ke magance matsalar cutar hepatitis B cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan maganinmu na Kilinza mun ƙara inganta shi. Mun ƙara masa suna wato Kilinza Plus. Bayan ƙara suna an ƙara masa inganci domin zai yi maka aiki riɗi biyu sama da wanda na farko yake yi maka. Sannan muna da maganin ciwon suga da muka sawa Diafri da kuma maganin hypertension wato hawan jini, shi ma mun samar da maganin shi da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Masu matsalar jinnu, cibiyar Annur na da sashi na musamman da ta tanada domin magance matsala na jinnu da kuma matsala na sihiri. Dukkanin wata cuta da kake fama da ita, za ka iya tuntuɓar jami'anmu ko kuma kai mana magana ta lambobin da muka saka. Babban ofishinmu na anan birnin Kano, muna da ofis a garuruwa kamar Abuja, Lagos, Daura, Funtuwa, Minna, Jalingo, Yola da kuma birnin Maiduguri. Babban albishir ga al'ummar da ke jihar Plateau, mun samar da ofishi a nan cikin garin Jos, insha Allah. Sai kuma ƙasar jamhuriyar Nijar inda muke da ofis a Niamey, Tawa, Difa, Arlit, Maradi, Agadas da kuma birnin Zinder. Sai ƙasar Cote d'Ivoire muna da ofis a nan birnin Abidjan. A ƙasar Ghana muna da ofis a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna da ofis a birnin Douala. Ƙasar Chadi za ku same mu a N'Djamena. Mazauna Libya za ku samu magungunan mu a nan birnin Tripoli. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a nan birnin Makka.
Muna farin ciki ko muna matuƙar murna da wannan al'amari. Ko da yaushe muna tsaye wajen ba da gudunmawa 100% a wannan tsarin.
Magana gaskiya, muna farin ciki da wannan al'amari. Zuwanka na kowa gaskiya mun ji daɗi, saboda mun daɗe mana wa kamfanin nan hidima ba mu samu ci gaba irin wannan ba. Saboda haka muna sa rai insha Allah kamfani zai ci gaba ya farfaɗo fiye da inda ake tunani. Allah kuma ya taimaka mana.
To shikenan, ainihin ma makasudin taruwanmu a nan, daga yau wannan kamfanin za mu canza mashi suna daga Arewa Steel zuwa Na Kowa Stainless Steel Company. Mun gode.
Alhamdulillah. Thank you, sir.
Yawa. Kai Salisu, da Allah zauna. Za mu yi magana. Ina da magana da kai. Salisu, dalilin da ya sa na dakatar da kai shine lokaci ya yi da za ka baro Daura ka dawo nan kusa da ni. Saboda ko akwai abubuwa da yawa wanda yake za mu yi da kai na gaba da kamfanin nan.
Zan iya duk.
John, I thought bakin bar Kano ba?
Are you surprised?
A ni kan na san cewa kin bar Kano, an bani labarin kin bar Kano tuntuni.
Na san za ka yi mamaki, amma na zo ne domin in yi maka magana akan ƙawata kuma 'yar uwata Shati. A ina ka ɓoye ta?
Shaki? To Shaki yarinya ce kankanuwa wanda yake za ta ɓace har ke ki zo neman ta guna?
Alhaji, we all need to remain calm, okay? Magana muka zo yi na fahimta don mu gane juna.
Ina shiru don Allah. Har kai kana da bakin magana. Na so sunanka Lusari. Lusari sunanka. In ban da Lusari, waye zai bar iyayen shi ya bi mace har zuwa Imo?
Excuse me, Alhaji.
Kun ga guys, dala. Nan ba guri bane da za ku shigo kawai ku zo ana fara irin wannan muhawara. Dala ku fita.
Na kowa, Mun yi magana da Shati kuma ta faɗa min duk wani abin da yake tsakaninka da ita. In na ce komai, babu abin da bata gaya min ba. Kana ji na? Ko ka fito min da ita, ko kuma in ruguza maka duk wani shirinka, in ɓata maka, kuma in fitar da sirrikanka gabaki ɗaya wanda sai ka yi nadamar rayuwarka. Kuma ni na san duk duniya babu wanda zai iya cutar da ita sama da kai. Sannan kuma Victor mijina ne kuma abokin rayuwata. Tare da shi za mu yi aikin nan. Kuma haɗewar mu ba zai taɓa haifar maka da ɗa mai ido ba. Let's go, Victor. Let's go.
Excuse me. Da Allah zo, dawo mu gama abin da muke.
Amma ranka ya daɗe, wace ce ita wannan ɗin da take samun wannan audacity in na tambayar ka kuma da bincike akan Shati?
To amma ba abin da zai kamata ka tambaya ba kenan. Abin da za ka tambaye ni, ta yaya yarinyar nan ta shigo har nan ta zo take tambaya ta ko take bincikan Shati a wuna? Abin da za ka tambaya kenan.
Ba komai. Ranka ya daɗe, have that full assurance na cewar zan tsaya in yi duk abin da ya dace domin tare maka duk wani abu da zai zo ya ɓata maka rai da kuma abin da ta taho da shi.
Godiya nake. Ina godiya.
Ka ga mutumin ka har yanzu bai ƙaraso ba ko?
Laifin ki ne ai.
Ta yaya?
Ka hana shi shan sigari.
To ba zan hana shi shan sigari ba? A sigarin ma ba na takarda kuke sha ba? To yanzu ina son ganin shi.
Au. Nan nufin ki soyayya ce ta motsoci?
Eh.
Ya?
Wai sake biyo mu kai? Hala dai rayuwa ka ce baka so ko? So kake sai na
Bai da gaskiya.
Ba abin da ya kawo ni ba kenan.
To me kawo ka?
Me kaka?
Hama, na zo na faɗa miki wani sirri ne mai girma wanda na tabbatar baki da masaniya akai.
Kamar ya? To kai har yaushe ka sani da zaka san wani sirri game da rayuwata?
To.
Ne? Ban san ka ba, baka san ni ba. Me matsalar ka ne wai?
Na san abubuwa, abubuwa da yawa, Hama. An jima ana ɓoye miki zahirin rayuwarki. Shine na zo in buɗe miki gaskiya akan rayuwarki. Hama.
Kai! Kana da hujja?
Hama. Kin san da cewa ke 'yan biyu ce. Tare aka haife ku. Akwai 'yar uwarki a birni wanda take kama da ke sak, ba bambanci.
This is Shati's Nerve Center. Nan shine maɓoyar Shati inda take tsara duk wani ayyukanta na sirri. Take a look. Ta haka ne muka shirya kawo Hama, mu koya mata tafiya, iya magana, ta iya komai na Zara.
Subhanallah. Wow. Allah sarki Shati. Ashe tana da abubuwa da yawa.
Lokacin da ta kira ni Kano, ta kawo ni nan gurin. Ta nuna mun komai, ta faɗa mun komai. Duk wani abin da ya dace. In fact, ita ta bani mukullin wannan ɗakin. Kamar ta san haka zai faru.
Wow. So, all along, tana nan tana ta shirya wannan abin kaɗan da kaɗan, kaɗan da kaɗan. Kuma bai taɓa gaya min komai ba.
Exactly.
Wato, duk lokacin da nake tunanin cewar na san Shati, idan aka gaya min wani abu nata, sai in ƙara mamaki.
Kamar ta san haka zai faru. So yanzu abin da ya dace ya kamata mu ba, dole mu ɗora daga inda ta tsaya.
Wannan shawarar taka tana da kyau.
Domin ko dalilin da ya sa kenan na ce ka zo kusa da ni tun da Albashir ya tafi. Domin tunaninka da hankalinka yana matukan taimaka min.
Alhaji, ai yi wa kai ne, kuma duk yadda za mu yi sai mun yi domin mu ga cewar wannan kamfani ya samu nasara. Ai nasararka ita ce nasarar mu, Alhaji. Kar ka manta cewar kai ne uban mara uba, mai uban ma kai ne babansa ya Alhaji.
Na gode, Salisu.
Ko da yaushe, Alhaji. A Amira, ashe Amira tana gari.
Ta dawo daga makaranta. Bari in ba ku guri ko? Bari in shiga ciki.
Ok Alhaji, a fito lafiya.
Amma wannan babban mahaukaci ne.
Wallahi mahaukaci ne shi. Wannan labarin naka.
Kai!
Na san zaki ji abin kamar almara, amma na tabbatar miki gaskiya ne. Gaskiya nake faɗa miki. Abin da fa ya kawo mu ƙauyen nan kenan.
Wannan da ka ganta, billahi lazi kana kallon kwa idanta. Qur'ani idanta ɗaya da Baba Zailani, kamar su ɗaya da Baba Zailani idanta.
Kaga ba jayayya na zo in muku ba. Bayan duk barazanar da kuka, me zai sa ni sake dawowa? Ba wasa nake yi ba. Amma idan har baki yadda ba, to ki je ki tabbatar da kanki. Idan har kika gano ƙarya nake yi ko ma me, ni na amince ki ɗau duk wani hukunci, duk wani mataki a kaina.
Amma, amma, amma. Ka gani ai. Na taɓa ka wani kara hujja mai gare ka. Ka ɗau hujja. Amma, wa muka bar wa jakin? Ina, ina.
Ni ai ban ga alert ba.
A to ni ina cire kuɗi ne ba gashi ba?
Malam, ka bi ni a hankali ka ruɗa ni. Hidima kuɗi ba a yin ta da wasa. To.
First and Best.
First and Best.
Hello. Ranki daɗe.
First and Best kenan.
First and Best?
First and Best.
First and Best.
Again, trying to get round the back of Arneson. He's in.
First and Best kenan.
First and Best.
Ka buɗe wayarka idan Android ce, hanzarta ka shiga Play Store, idan kuma Apple ne, ka shiga Apple Store. Rubuta Bilal Sada Soft, sauke manhajar, ka yi rijista kyauta. Ka sai data ko kuma katin kira, za ka iya biyan kuɗin wuta a cikin manhajar mu ta Bilal Sada Soft. Hakanan kuma za ka iya biyan kuɗin subscription na DSTV, GoTV da kuma StarTimes.
Biya kuɗin JAMB ɗinka ko kuma ka duba sakamakon jarabawa ka ta WAEC ko NECO, za kuma ka iya biyan kuɗin makarantar 'ya'yanka duk a cikin manhajar mu ta Bilal Sada Soft. Wani abun burgewa shine za ka iya mayar da katin kiranka zuwa tsabar kuɗi idan kana buƙatar hakan. Kana kuma iya samun API services idan kuma datar ta ƙare, za ka iya siyan katin waya ko kuma data ta danna lambar USSD code ɗinmu. Danna *347*15# domin saya nan take.
Bilal Sada Soft, wannan ai kamfanin sayan data ne mai daɗin sha'ani. Ku ce First and Best, haba. Sunan Bilal Sada Soft, inkiya.
'Yata Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana ƙunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take ƙarama tana kwaikwayon likita.
Da ka ci wannan za ka yi ƙwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko Da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Mun yi matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie, ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci a cibiyar Sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A Sassauci, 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 Sassauci.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci.
A Sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata, musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta yaya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake, za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Amincin Allah su tabbata a gare ki, ya ma'abociyar kyau da haƙuri, tauraruwa da haskenta yake haska ko'ina a faɗin duniya.
Sannu.
Ai ban san kina gari ba, da tuntuni na zo na ɗebe miki kewa, saboda irin ku ba a bari a bar ku a cikin zulumi.
Kaga malam, dan Allah ina dealing da a lot yanzu. Idan har ba za ka iya ƙyale ni ba, ni ba na son wanda kuma yanzu zai zo ya ƙara min damuwa. Dan Allah ba na son damuwa.
Ai ba zan taɓa zama damuwa a rayuwarki ba, sai dai ke ki zama damuwa a rayuwar kanki da kanki. Kuma ita zuciya ai lallaɓa ta ake, saboda tamkar tangaran take. Babu wuya za a ga cewa ta ma fashe. Shi yasa dole in lallaɓa ki.
Me kake nufi kenan?
Abin da nake nufi shine ki daina wahalar da kanki akan wani mutum wanda shashasha bai san ma abin da ke masa ciwo ba. Rayuwarsa ma bai san da ita ba, ballantana a ce har ya kula da rayuwarki, ya lallaɓa ki, ya mutunta ki, ya kiyaye wasu abubuwa na jin daɗin ki. Wato Amira, na daɗe ina ɗawainiya da sanki. Me yasa ba za ki ji tausayi na ki juyo kaina ba, ki ƙaunace ni ko yaya domin in samu salama a cikin rayuwata?
Maganar gaskiya, baka da hankali, baka da adalci. Duk shirin da muka shirya duk ka zo ka rusa mana shi.
Kaga, ka yi ka iya bakinka. Ka daina wasu irin maganganu haka a gabana. In ba haka ba zan ɗau mataki a kanka.
Samir, ba na faɗa. Amma akan wannan wautar taka ya kamata in koya maka hankali.
Kun ga, dan Allah ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku daina wannan hayaniyar. A yanzu kamata mu fuskanci hanya ɗaya ta mafita. Kamata mu nemi mafita kuma yanzu yanzu.
Ba wani mafita da zan yi. Ni barin garin nan zan yi. Komin dare ba zan sake kwana a wannan ƙauyen ba.
Dan Allah ka yi haƙuri. Ka bari ka kwana nan, idan ya so da safe sai ka tafi. Ka ji ko? Ka yi haƙuri ka bari, idan Allah ya kai mu gobe da safe sai mu tafi.
Kaga, shi soyayya ba ruwan shi da kamala ko kuma sura.
Kaga wannan mahaukacin da kake ji kake gani ya fi ka daraja, ya fi ka kima da komai a gurina.
Amira kenan. Ya kamata mu ajiye wannan maganar a gefe. Abin da nake so ne ki kalle ni, ki dubi rayuwata, ki ga yadda na wahala a kanki. Amira, me yasa ba za ki amshi soyayyata ba? Ki zo mu yi aure.
Kaga, da ban so ka ba, babu yadda za a yi yanzu in so ka. Kuma kar kai tunani ko a nan gaba zan so ka, ba zan taɓa son ka ba wallahi. Kuma wannan maganar auren da ma ka bar shi ka daina wannan maganar dab ba zai haɗu ba.
Yanzu dai abu biyu gare mu.
Babban abin da yake da mahimmanci shine Hama da take ƙauye.
Dole mu kawo Hama cikin birni.
Ita za a ɗauko daga ƙauye a kawo ta gurin nan. Sannan kuma a maida ta Zara. Ina son duk wani abu da ya shafi Zara ya zama na dai kamar Zara take. Kar wani abu ya bambanta a tsakaninsu.
Na biyu kuma dole mu nemo Shati.
Adal da Samir sun je ƙauye domin su ribato zuciyar Hama su dawo da ita nan. Amma Shatu ban san inda take ba. Ba zan iya cewa ga inda Shatu take ba, sannan kuma ba ni da wata hujja. Wannan abun fa ba abu ne na wasa ba, abu ne mai haɗari. Sannan abin da nake so ki sani shine ba na son a samun 'yan sanda a cikin wannan kitsin saboda yana da haɗari kuma ba mu da hujja da za mu iya gabatarwa.
Well, I have it. A ƙafar Shati akwai wata sarƙa, kuma wannan sarƙar ta ita za mu bi mu nemo inda take.
Kika ce?
Da wayata, I can track her down. Barista, za mu nemo Shati a cikin daren nan. And I am not alone. Ba ni kaɗai ba ce. Ina tare da Victor.
Ya, kware kuwa. Ina tare da Joy a kowane lokaci. Duk inda za ta je, zan kasance na tare da ita.
Amma Victor, magana fa da ake inda za mu je fa guri ne mai haɗari.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannu ko?
Sannu, sannu.
Sannu. Yana tafiya yadda ake so. A jikin nasa yanzu alhamdulillah. Ki kwantar da hankalinki. Saboda wannan ciwon nasa bai zama mai tsanani yadda ya kamata ba.
Haba likita, kana gani fa tun da muka zo baba yake kwance, har yanzu bai san waye a kan shi ba. Ka gani ko wanda yake kansa bai sani ba.
Za ta iya yiwuwar haka saboda lokacin da kuka kawo shi an masa allurar bacci mai nauyi. Amma ki kwantar da hankalinki. Daga yanzu zuwa kowane lokaci zai iya farkawa. Insha Allah. Sannan ya nake jin ɗakin yana wani wari-wari ne haka?
Eh, da yake kayan baba ne da na canza mishi shine yanzu ma zan je in wanke.
Ok, to babu damuwa. In ya farka zuwa anjima sai ki yi min magana.
To, mun gode.
Assalamu alaikum.
Hajiya.
Salisu. Yawwa, ai ina jin ka. Yadda kuka da kai da mutuniyar taka. Ni na haifi Amira, amma ina mamakin irin taurin kai irin na Amira. Uwa kan ajiye ita ta gaya ma yarta maganganun da ya dace. Na ajiye Amira na ba ta shawara akan irin miji nagartacce da ya kamata ta aura. Haka na kowa. Ya gaya mata daraja da kima irin taka da nagarta. Da nasarar da za ta aure ka idan ta aure, in Allah kasance aka yi wannan abu, amma Amira ta kasa ganewa. Ta sa kafa ta shura wannan abu.
Eh Hajiya, ni ina ganin cewa a hankali za a ci gaba da binta kuma a lallaba ta har lokacin da zai zo ta gane me ma yake mata ciwo.
Ai ba zai yiwu ba.
A zuba wa Amira ido, a batta ta ci gaba da tunanin wannan mahaukacin yaro, ba zai yiwu ba.
Haka ne Hajiya, amma tabbas na rasa yadda zan yi da Amira ni kaina.
Idan har wannan mahaukacin yaron na raye, Amira ba za ta taɓa yarda ta soyayya da wani ɗan adam ɗin ba.
Na gane Hajiya, kuma in Allah yadda zan yi iya bakin ƙoƙarina domin in ga cewar na shawo kanta.
Auli? Auli gaske?
Baba! Baba!
Eh? Haba?
Baba. Na zo ne mu yi magana.
Yaya? Ni nake so ji tukuna, wannan ya taɓa min ke ko yaya? Me ya faru?
Baba, akwai wani sirri da baka taɓa gaya min ba, kuma ka san da cewa idan ta bayyana akwai matsala.
To ai shi nake so ki min bayani. Wani ne ya taɓa ki ko me ya faru? Shi nake so in ji.
Baba, wai daga sake ba babana ba ne?
Eh?
Shiga, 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 shiga. Yawwa, yayi.
Joy!
From the reigning director, Dan Hausa. From Al Hayat International comes Harka Harka.
I don't want peace.
Na bugo, na bugo, harka harka. Zan dawo nan na bugo, harka harka.
Surprise!
Kin sani ne?
Hajiya Na'ima, ka daina irin wannan wasan mana, hubbi.
Ranke daɗe, ki haƙuri, ni gaskiya ban san ki ba.
Kaga da Allah, kar ka maida ni ban san me nake yi. Wai ba kai ne Alios ba?
Irin wa'innan 'yan damfara ne, ya gane ki sarai amma zai nuna cewa bai san ki ba.
Sunana Alios. Ga hoton
Nawa gani? Ga mun dan Allah.
Miliyan 1?
Shit man. Ai ko za a ce miliyan 10. Kai, ku ɗauko shi mu tafi da Allah. Me haka?
Kai wane ne?
Gashi ne, gashi ne, kwamo shi. Shi ya damfare ku hajiya, da wannan kike chatting, shi ya dinga tura miki hotuna.
From Al Hayat International comes Harka Harka.
Sai muka ce za mu yi duk abin da kuke so mu yi. Duk da haka kun ki yarda, to mu ma ba za mu yarda ba.
Za ka yadda ka so ni kamar yadda nake son ka?
Na amince.
Ka yadda za ka cika dukkan alƙawurkan da ya yi min?
Wani alƙawura
Ka ce eh kawai da Allah. Ka gani, ka gani, kwalelanki.
Ka yi wasan gidan dambe, kai har mutum uku ma zubarwa kake.
Wannan dai ba zan iya cikawa ba gaskiya. Shi zai iya, shi zai iya da kanshi.
Riotous, groundbreaking high voltage comedy phenomenon. Harka Harka. Produced by the trailblazer himself, Baba Hayatu.
Fi sabilillahi, yanzu kana kawo na sai dinga kiranka harka harka. Gaskiya san bai yi ba wallahi.
Aliyu, ban gaya maka.
Showing in cinemas nationwide from Salah Day.
Kina fitowa wani haske ne da ke zuciyata.
Kallon farko zuciyarsa ya ji gabaki ɗaya kin shiga cikin shi. Gabaki ɗaya ƙaunar ki yake.
Kallon farko da ne mishi ya sace zuciyata.
My sweet baby.
Aliyu da Hajiya aka tashi aure. Ni da ke sai a haɗa gaba ɗaya. I love you well well.
Menene sunanka?
Harka harka.
Zan baka duk abin da kake so daga miliyan 1 har zuwa miliyan 100. Ka rabu da ita, ka biyo ni.
Ga wannan zan baku.
Harka Harka. First, fearless.
Daga Sokoto nake.
Hawa cika, dan Allah na tambaye ki na jin.
Ni ka ce wa cika?
Ni dai na gaya maka ka samu.
'Yan mata na Sokoto, 'yan matan Sokoto, 'yan mata na Sokoto.
Suwa? Ban gane su suwa ba.
Masterfully directed by the reigning visionary, Dan Hausa.
Gwammaja.
Kai cuta malam.
Ni kake cewa macuci? Dalla malam, saurara mutane.
Ya isa.
A'a Hajiya. Wannan amsa ba zai baki ba. Za mu je mai shawara.
Honey, honey. I love you.
Monkey monkey.
I hate you.
From the reigning director, Dan Hausa.